Shekara sai ka yi lancin sau bakwai ka karɓa kuɗin jama'a, amma kai ba ɗan lashe-lashe ba ne, sai mu da yan lashe-lashe. Ai kai ba yan lashe-lashe ba, ɗan ciye-ciye mai gurgure-gurgure ne.
Saboda damfara da sata tawa mutum yawa, makamai sata su da kai, yi wa 'yan siyasa wawa ido da kai, ɗiban matan musulmi daga ɗaki ka ce za su je sharan masallaci a Maka da kai, kuma an sani wannan ne za ce za su zo su yi addu'a. To, wasu Tinubu ne suka sa su, amma ni na san ba Tinubu ba ne a nawa tunanin.
Kiran da nake yi ga shugabannin nan, su duba Allah, su duba halin da ƙasar nan take ciki, su duba halin da musulunci yake ciki. Wallahi wa'annan maganganun da sashi ke wa sashi, wallahi sun san ba shi bane buƙatar al'umma. Kuma ɗaya daga cikin haɗarin, in ya zamanto sashi yana jifan sashi da wa'annan maganganun, to nan gaba idan su suna faɗar maganar fatar baki ne, wallahi wani gurin sai ta kai ga ba faɗan fatar baki za a yi ba, wannan ɓangaren makami zai ɗauki, wannan ɓangaren ma makami zai ɗauki.
Saɓani tsakanin ƙungiyar Izala reshen jihar Kaduna da reshen jihar Jos na ci gaba da zafafa, duk da cewa dai wannan saɓani lamari ne mai dogon tarihi, sai dai ya ƙara ɗaukar zafi ne tun bayan ɓullar batun Quranic Convention da ƙungiyoyin addinai masu aƙidu mabambanta ke shirin gabatarwa a birnin tarayya Abuja. Lamarin da ya kai ga an ji malamai daga ɓangarorin guda biyu na ci gaba da fitowa suna aika wa juna martani da kausasan harshe. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ɗaya ne daga cikin malaman Ahlus Sunna da ke cikin ƙungiyar Izala reshen jihar Kaduna. Ya aika saƙo na musamman zuwa ga shugabannin ƙungiyoyin guda biyu, wato ƙungiyar Izala reshen jihar Jos da kuma reshen jihar Kaduna. Sai dai kafin sauraron kaɗan daga saƙon da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya aika ga shugabannin ƙungiyoyin guda biyu, za mu so mu saka muku kaɗan daga cikin irin abubuwan da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah yake magana a kai. Misali kamar saƙon da sakataren ƙungiyar Izala reshen jihar Kaduna Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe ya aika a cikin mahadarar da suka gabatar da suka mata lakabi da buɗaɗɗiyar wasiƙa a jiya a birnin tarayya Abuja zuwa ga shugaban ƙungiyar Izala reshen jihar Jos, wato Sheikh Sani Yahaya Jingir.
To da wannan da ya kace tsafi ne, amma ba shi mai tsafi na fa yana nan ya shirya gadar zare da zai karɓi kuɗin jama'a na Abuja. Ƙarya nake? A ina tambaye ku, zai zo ya tara da jama'a da kuɗi ko ba zai zo ba? Ba ku an samu ba. Amma duk da haka shi ba ɗan lashe-lashe ba ne. Su waye lashe-lashe? Allah ya saka maka shugaba da alkhairi. Daga ran da shugaba ya karɓi shugabancin ƙungiyar Izala, ya ce daga yau har rayuwarsa ta ƙare wacce zai yi akan shugabancin Izala, Izala ba ta ƙara lancin da neman kuɗi. Izala ta ƙasa ya ce ba ta ƙarawa. Shugaba ce ban ce haramun ba ne, ban ce sabon Allah ba ne, amma ba zai zama kullum aiki mu tara jama'a ku ce ku babu kuɗi ba, sai dai mu tara jama'a mu musu wa'azi. Duk inda ka ji mun kira taro na ƙasa, kowa ya zo wa'azi za mu yi da isar da saƙon Allah. Yau shekara 10 ba mu yi lancin ba. A kowace shekara sai ka yi lancin sau bakwai ka karɓa kuɗin jama'a, amma kai ba ɗan lashe-lashe ba ne, sai mu da yan lashe-lashe. Ai kai ba yan lashe-lashe ba, ɗan ciye-ciye mai gurgure-gurgure ne. Allah ba yake cewa da wakilin za ka yi taron farko. Yau kai kana ƙoƙarin ba har ka samu hujjar shi. Shekara 7 mun gina wannan masallaci, mun yi lancin. Wancan lancin da wa aka yi? An yi lancin ya kusa 10. Oh, jiya ba yi. Oh, shi duk ba neman kuɗi yake yi ba. Wai saboda mun yi magana shugaba yana da kamfanoni da sana'o'i, wai shi da aka basata ake ƙirga mana gonakin da ake nomawa. Gona ta kaza kaza kaza, buhu 96. Zo yi musu bayani, buhu nawa aka noma.
Ina Usman? Oh, Usman baya kusa? Usman Hutuwa. Ina Usman Hutuwa yake? Ne ma ku bani na karantar da darasi tun da ake darasi aka koyar. Zo daga nan gaba. Zo daga nan. Ba zo daga nan gaba sosai. Wannan clerk ne na shugaba, PA ne daga cikin ma'aikatan shugaba. Da Allah bana buhu nawa ka noma? Bana a nan gurin su ci.
Sun kai 700.
Ya noma, ya ce daga shinkafa zuwa masara ya noma buhu 700. Duk lissafin da kai fa duka buhu 470 da ko da nawa aka lissafa. Wannan PA na kawai da shugaba ya noma sama da buhu 700. Ba magana shugaba muke magana ba. Shugaba ka je ka raba ga iko Allah, ya kawai da za ka fara. Gonakin da shugaba ke noma shinkafa, kamfanin casar shinkafa yake da shi. Sai da ya kamfanin da za a riƙa cashe shinkafar. Shugaba ƙarya nake? Duk inda ka zagaya duniya kaga Family Rice, duk duniya kaga ta kamfanin shugaba ne. Duk inda kaga Family Rice a duniya kamfanin shugaba ne. Duk inda kaga Family Rice a duniya kamfanin shugaba ne. Ko ka zo kana magana wai ina ba kai ba. Eh, wannan gonar ta kai ta kuma ta yi wake buhu 16. Wato Allah ka raba mu da sharrin da kawai. Allah ka raba mu da sharrin ƙwaya. A saurara, sako muke isarwa. Ku yi haƙuri. Tun daga nan da muka yi lecture da muka yi a baya har zuwa yau, duk masallacin da su da kaje, Bala Lau da Kabiru Gombe ake zagi. Kun taɓa jin mun yadda wani ya zage su a masallacin mu? Ba mu yadda ba. Ko ba za mu taɓa yadda da wannan ba. Har da wani nagari ya kinkimo rawani sai ka ce zai tafi taron suna. Kabiru Gombe bai da majalisi a Gombe, bai da majalisi. Ta yana yi buɗe majalisi bai karatu ba. Wani ya kinkimo rawani kamar zai je taron suna. Wai shi ya taɓa ubangidansa. To tun da ku kuka faɗa, ni dai ba ji a bakina ba. Ana ta zagi, ana ta asharwa, muka zaga. Taron da aka yi a Jos, aka jefa ƙuri'a. Ko? Ko ba ƙuri'a aka jefa ba? Majalisarsa mutum 70 da wani abu suka bi mataimakin shi, wajen mutum 78. Ko? 76. To, wasu suka bi Kwankwaso, da suka bi shi a majalisa mai wajen mutum 100, da ƙyar ka samu mutum 14. 18 ya samu ko? Sha nawa ya samu? 18. Ƙasa ne da 20. Ga mataimakin ka ya samu kusan 80. Sannan da ka miƙe sai ka ce, ku da ku 80 ɗin da kuka ce ga inda za ku yi, na ba ku dama ku je ku yi. Suka ce mun gode, za mu je mu yi. Wanda ba ka ce ka ba su dama su je su yi, amma kai kai ɗai da wayannan yan tsarin da suka bi ka kace kai kuma kayi nan. Yanzu ba ka rena mutane hankali ba, shine zaka ce ka kawo jama'a. Wa ka kawo? Ba gaba na kai wannan ba? Ba yi a gaban ku ba? Kai bar wannan. Ka ce duk mutanen su jefa ƙuri'a. Mu zagaye Najeriya. Bari faru daga jihar Adamawa. A kaf Jalingo da Da Yola da Jimeta ba shi ne capital ba? Imam Salihu, masallaci da wakil shi na san da bakin kasuwa. Wayan ta mutanen masallacin Juma'a nawa suke da shi a Yola da Jalingo? A su ne suna da kwara uku kam Yola da Jalingo. Muna da masallacin Juma'a nawa Yola da Jimeta? Muna da masallatai sun kai 20. Kana da kwara uku. Yanzu kai aka dogara da kai za su zaɓe, za su zaɓe. Na bakin kasuwa ba wani ɗan siyasa ne, ɗan siyasa ne gina musu. Da bai gina ba shi ma da babu shi. Wace jiha ta fi kowace jama'a a arewacin Najeriya? Jihar Kano. Da ka faɗa mana adadin masallatan a Kano gaba ɗaya. Gaba ɗaya Kano. Kai, ina ba ake ganin mutanen ka? In zai yi taro a Kano, sai dai gayyato mutane daga wajen Kano, daga sauran jihohi a zuwa shigo. Amma cikin garin Kano, ga ya mana mutanen ka, faɗa mana masallatan ka, fito ƙirga mana su. Masallacin Juma'a gidan da cikakke kwara ɗaya a Kano, ga ya mana ita. Ba ya kama da shi masallacin Juma'a ba. Wanda aka da shi an san wannan masallacin Juma'a da cikakke kaf Kano, faɗa mana. Ya za a yi? Wa kuma kana magana yadda sai za a dogara sai zaɓe ta ina? Dan gata da wasu da manyan riguna da alkabai an zo sai mina ta ina? Lokal gaban nawa ake samun ku a ciki? Barnan a nan duk manyan jihohi nake kira. Gombe mai ɗan local government 11. A local government ga shugaban izalar jihar Gombe ce a jihar Gombe kawai da masallacin Juma'a 110 wani abu, 120 da wani abu. Idan ka je, ku saurara, a kudu, a kudancin Najeriya wata jiha tafi yawa? Lagos. Kirga mana masallatan ka guda nawa a Lagos. Kirga mana masallatan ka nawa a Lagos. To ta kaka za a dogara da kai wai ha ci zaɓe? Uwar kana magana mu muka sha wahala, muka ce ayi, muka cije, muka ci da zuwa. Wai shi da wai na sai gamsar da gwamnati ne wakata duk ƙungiyoyin addini ta watsa da su, shi shi kaɗai ne yayi saboda shi a ja. To aka jawo ka, me zaka bada? Wani capacity kake da shi? Amma mu da yan lashe-lashe da yan gurgure-gurgure da yan tsotse-tsotse, abin da aka mana wannan satin kenan, ko ba ku ji ba?
Ga kuma kaɗan daga cikin kalaman da suke fitowa daga bakin shugaban ƙungiyar Izala reshen jihar Jos, wato Sheikh Sani Yahaya Jingir, zuwa ga ƙungiyar Izala reshen jihar Kaduna.
A cikinsu ba wanda ya dinga yawo gidan gwamnoni yana cewa da Ramadana kar a yi tafsiri zamanin corona, ko babu? Kar a yi tafsiri a rubuce ba. A je gidan gwamnoni sun kai takarda a rubuce, suka ce kada a yi tafsiri. Amma nan ne zai zo ya ce maka ku zo za a yi karatun Alkur'ani na yayi. Ka je wai dan rashin kunya, wai su yanzu wasu ba ruwansu komai, za ka zo kai kwalancin ka, ka gargaza ka Alkur'ani kai kaza, kuma wai yana zagin ma masu Alkur'anin ko baya cikin su, saboda damfara da sata tawa mutum yawa, makamai sata su da kai, yi wa 'yan siyasa wawa ido da kai, ɗiban matan musulmi daga ɗaki ka ce za su je sharan masallaci a Maka da kai, kuma an sani wannan ne za ce za su zo su yi addu'a. To wasu Tinubu ne suka sa su, amma ni na san ba Tinubu ba ne a nawa tunanin. Amma billahi lazi la ilaha illa huwa, da Tinubun da Atiku da Shagari Da ku dinga gaya mun wa Usman da Buhari da Babangida, billahi lazi la ilaha illa huwa, wanda ya zo ya ce ai tsafi da Alqur'ani, billahi lazi ba musulmi bane. Ko da yake su manya ne, ba komai. To kar ku yadda su ruɗe ku, ƙarya suke yi, ba ma cikinsu. Mu muna Muslim Muslim.
Ire-iren musayar waɗannan zafafan kalamai ne ya janyo hankalin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, inda ya aika ma da shugabannin ƙungiyoyin saƙo kamar haka.
Lokaci ya yi da ya kamata mu ja hankalin shugabannin Izala duka ɓangarorin guda biyu su ji tsoron Allah. Ba sai na faɗa muku ba, kowa ya san kwanan nan irin gore-goren da ake da cin mutuncin da juna suke yi. Kuma na rantse da Allah, ko ku sani ko ba ku sani ba, wallahi kaso 70% na mabiyanku abin da kuke yi ɗin nan a social media, wallahi bai musu daɗi, ba za su iya fitowa ba su faɗa muku ne. Wanda suke jin daɗin fitinan nan, wannan ya soki wannan, wannan ya zagi wannan, to ba su wuce 30% ba. Ni yana cikin wanda Allah ya tsara bakina, ban taɓa kutsa ma rigimar nan ba, kuma ba zan kutsa mata ba. Dan yanzu rigimar da ke gabanmu ta kariya a janibin aƙida ta fi ƙarfin in tsaya ina Izalar Kaduna ina rigima da ɗan Izalar Jos. Ga 'yan Kala Ƙato sun taso, kowa kwanan nan yana gani. Dama 'yan Shi'a akwai su, ga taktsitinsu. Wannan abin da ya sa aka kafa ƙungiyar lokacin da bida'a ta yi katutu, shin bida'an nan an kau da ita ne ko tana nan? Ga Kiristoci duka sun taso. Shin abin da ke gabanmu na matsalar waje ita ce a hannu, ko a tsaya a yi ta rigima a cikin gida? Saboda haka da ɓangaren su Malam Sani Yahaya, wallahi da ɓangaren su shugaba Bala Lau, mu yanzu kaga a shekarunmu yanzu wanda wani ke gani haka, mu ya kamata a ce muna tada ƙuran nan, su kira mu su zaunar da mu, sai bai kamata mu tada wannan ƙuran ba. Amma yanzu in ya zamanto kowannensa a shekarunsa ya zamanto suna jifa junansu da waɗannan kalama, dala me za su bar ma 'yan baya a matsayin turas? Shi yasa na yi mamaki, wani ya ji ya zauna yana cewa 'yan siyasa su haɗa kai wai saboda a ceci Arewa. To malaman addini ma sun kasa haɗa kai a ƙungiya ɗaya, to yaushe 'yan siyasa za su haɗa kai? Eh, saboda haka masu tunanin cewa wai Izala ta zo ta haɗu, wannan maganar ku ajiye ta, ba ma ita ake ba. A'a, amma samar da yanayin fahimta mai kyau, ɗan izalar da ke nan ɓangaren yadda cewa duk inda ya ga ɗan izalar nan ɗan uwansa ne ahlus sunna, kuma in ta kama su yi aikin addini tare za su yi, kuma bai jin wani gilla a zuciyarsa. Wannan abin ma yanzu shi muke buƙata, ba wai maganan ma ƙungiyar ta haɗe ba. Idan ya zama yanzu wannan abin ya kai gafa, wannan ahlus sunna ne, wannan ahlus sunna ne, amma wani zaka ga yana jin haushin ɗan uwansa ahlus sunna fiye da yadda yake jin haushin ɗan bid'a. Da Allah, wannan ba musifa bane, ba bala'i bane? Eh, saboda haka duka ɓangarorin guda biyu, in ba wanda zai faɗa muku gaskiya, tun da rigingimin nan ba ɗaki kuka shiga kuke yin su ba, a social media ake yin su, to mu wallahi za mu faɗa don tarihi ya kiyaye. Har duniya ta tashi ba za mu shiga rigimar kowa ba, duk rigimar da ba addini za ta taimaka ba. Ni yanzu ba akwai masu zagi na ba, ba akwai masu attacking ɗina ba. Duk ɗaliban da suke tare da ni sun sani, in wani ya taɓa ni, in dai sai na sani za a yi raddi a kan shi, zan ce kar a yi. Duk wanda kaga ya yi, to fita ƙafa ban sani bai yi. Kuma su da suke cewa ga baki ɗayansu ɗaliban Malam Abubakar Gumi ne, tsakaninku da Allah, haka Malam Abubakar Gumi ya rayu yana kariya ga kanshi? Ya malam ya rayu? Duk wanda ya taɓa malam, malam cewa yake a ƙyale. Wannan ƙa'idan na inna Allah yudafi'u anil ladina amanu tana nan. In dai kayi imani, kayi aiki mai kyau, to kai ka kara addini, ka bari Allah da yake da addinin duk sanda aka taɓa mutuncinka sai ya kare ka. To amma yayin da aka dawo yanzu kowa yana ƙoƙarin kare kanshi, sai aka ajiye maganin kariyan me? Kariyan addini.
Da gorace-gorace nan ɓangaren, wa'annan su kira wa'annan da miyagun suna, a ce ƙuddawa, a ce ‘yan muceli ne, ko a ce ‘yan gargajiya, a ce ‘yan bida'a, sunaye. Wa'annan su kira wa'annan da suna ‘yan lashe-lashe, ‘yan waye, wa'annan sun ci kuɗin makamai. Haka fa ake. Yanzu duk wa'annan malaman ba su karanta faɗin Allah da ya ce wala tanabazu bil alqab ba? Sun karanta ko ba su karanta ba? To sun karanta wannan cikin Ƙur'ani, Allah ya ce kada ku dinga jifar junanku da alqab. Wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuqu ba'da al iman. Duk ba su karanta ayoyin nan ba. Wayannan malaman ɓangarorin guda biyu duk ba su karanta faɗin Allah da ya ce wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu ba wa ulaika lahum azabun azim. Allah cewa kar ku kasance kamar waɗanda suka yi saɓani, bayan da suka yi saɓani sai suka yi sai suka rarrabu, kuma ba su yi saɓani suka rarrabu ba sai bayan da hujja ta zo musu daga wajen wa? Daga wajen Allah. Yanzu dukkan ɓangarorin hujja daga wajen Allah ba ta zo musu ba cewa saɓanin da zai kai a rarrabu, cewa wannan saɓanin ba shi da kyau, duk hujja ba ta zo musu ba. Wa'annan su zargi wa'annan cewa an ci kuɗin makamai, an yi kaza, an yi kaza. Haka fa ake. Kaga hatta kai ga sai kaga wani lokaci Ahlus sunna ne zai je ɗauko wani abu da ɗan bid'a ya faɗa akan wani ya sa a shafinsa, ba dan komai ba shine yana ganin wannan zai taimaka masa dan kariya ga mutuncin malaminsa. Haka ba aka koma yi fa. Maganan cewa wane ya karɓi kuɗi, wane ya karɓi kuɗi, idan kuɗin makame ne, dan Allah lokacin da wannan matsalar ta faru an ɗauko kuɗin ne, wanda ya ɗauko kuɗin ya ce musu to ku zo, wannan kuɗin makami zan je suwa, amma bari in raba in baku. Haka aka yi. Samba da suƙi musulmi ne ko? A lokacin yana riƙe da ofishin National Security Advisor. Ba sharaɗi ba ne yanzu don za ka ba ni kuɗi in aikin addini sai na tambaye ka ina ka samu kuɗin. Ko sharaɗi ne? Duk Najeriya babu ƙungiyar da ba ta karɓar kuɗi a hannun gwamnati don ta addini, ko akwai ta? Sanda wani jami'in gwamnati ya zo zai ba da kuɗi a matsayin gudunmawa ta addini, shin haƙƙina ne in tambaye shi wannan kuɗin naka na me, daga ina ka samo su? In shi ya ɗauki kuɗi ya bayar, daga baya sai ta bayyana kuɗin da ya bayar suna da alaƙa da kaza, laifin nawa ne ko nashi ne? Yanzu ta kai ga ana yin haka. Wayannan sun je sun ɗauko bidiyon Tukur Mamu suna kafa hujja da shi, gashi ya yi magana akan shugabannin ƙungiya. Wayannan sun je sun ɗauko shi ma bidiyon Tukur Mamu, to shi ma gashi nan, ai da ya zargi suwa ne, yanzu ba gashi yana tsare ba, an kulle shi, shi kuma ana zargin shi da shiga negotiate ɗin kuɗi na bandit. Kaga da haka aka dawo.
A ƙarshe sai mu ce Allah subhanahu wata'ala ya kyauta ya kuma kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar musulmi, har ma da ba mu haɗin kai mai ɗorewa a tsakaninmu.